Ɗakin da ake buga Alƙur'ani a kamfanin Darul Mus'ab a birnin Khartoum da ke Sudan. Kuma wannan kamfani shine kamfani mafi girma a nahiyar Afirka da ake buga Alƙur'ani. Yanzu ina gaban wata na'ura wadda wannan na'ura daga nan ake fara buga aikin gurza rubutun da ke kan Alƙur'ani. Kamar yadda za ku gani a nan, ga takardu an jejjera, kuma nan jerin na'urori ne ga su nan guda biyar, kowanne da aikin da yake yi, amma daga nan ake farawa. Akwai ma'aikata wanda idan suka jera takardu, takardar za ta gangara daga nan ta zo na'ura ta gaba wadda akwai gam a ciki, shi ma aikinsa daban ne. Sannan na'ura ta gaba inda akwai tawada wanda zai buga Alƙur'anin, rubutun da ke bayyana akan Alƙur'anin. Sannan akwai wannan kusan a iya cewa shafi ne amma na ƙarfe, inda aka yi wannan kwalliya da rubutu da ke fitowa akan shafukan da ke kan Alƙur'ani, wanda daga nan ne za a gurza rubutun sannan ya fita. To a wannan aiki na buga Alƙur'ani mataki-mataki ne. Wannan shine mataki na farko, kuma idan aka sako takarda daga can inda muka fito, a nan za ta fito, sannan ya fito a matsayin rubutu kamar haka. Idan ya fito kuma yana fitowa ne shafi-shafi, kowanne yana biye da wani, wato daga misali shafi na ɗaya za a je na biyu, na uku, babu kuskure. To daga wacce na'urar idan aka ciro takardar bayan an buga, sai a zo a kawo nan a jera su daki-daki kafin a kai ga mataki na gaba inda za a yayyanka shafin ya koma kundi guda ɗaya na Alƙur'ani.
أنا بوريكم طريقة الطبع أو بداية طباعة المصحف دار أفريقيا، مصحف أفريقيا. طريقته كانت.